Ga Maryam da kanin labarai.
Kwanaki 2 bayan da Isra'ila ta tura sojojinta zuwa zirin Gaza, rundunar sojan Isra'ila ta sake yin kira ga mazauna yankin da su bar wurin su koma ta kudancin Gaza. A yau Lahadi, Papa Roma Francis ya nemi a tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas, ya kuma sake yin kira da a sako mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Rasha ta faɗa a yau Lahadi cewa ta harbo jirage marasa matuƙi guda 36 a cikin dare a saman tekun Bahar Rum da yankin mashigin Crimea.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya leƙa Najeriya, za ku ji ƙungiyar da ke sasanta tsakanin addinai reshen jihar Filato a Najeriya ta ja hankalin majalisar shari'a ta ƙasar kan ta mai da hankali wajen yin nazari kan yadda kotunan ƙararrakin zaɓe ke gudanar da shari'u da ke cin karo da juna don kaucewa abin da kaje ya komo. Za kuma ku ji cewar hukumar binciken manyan laifuffuka ta ƙasar Amurka FBI za ta haɗa hannu da ƙasar Ghana wajen binciken zargin cin hanci da ake yi ma tsohuwar ministar muhallin ƙasar. Muna kuma tafa da rahoto kan halin da yara matasa da aka kama kwanakin baya suna ƙoƙarin ƙulla auren jinsi na maza da maza a jihar Gombe ke ciki. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Muna kuma tafa da shirin matasa a duniyar gizo, amma da farko sai a gyara zama a shakashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Kwanaki 2 bayan da Isra'ila ta tura sojojinta zuwa zirin Gaza, rundunar sojan Isra'ila ta sake yin kira ga mazauna yankin da su bar wurin su koma ta kudancin Gaza, yayin da ake ci gaba da kai hare-hare ta sama a arewacin Gazar a zaman wani ɓangare na faɗaɗa yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas. Rundunar tsaron Isra'ila ta faɗa a safiyar yau Lahadi cewa jiragen saman yaƙin ta sun kai farmaki kan wuraren Hamas 450 a Gaza cikin sa'o'i 24 da suka wuce, ciki har da hare-hare a kusa da asibitin Shifa, wato ɗaya daga cikin asibitoci mafi girma a Gaza wanda ke cike da marasa lafiya ya kuma zama matsugunan masu neman mafaka. Mayakan Hamas na gudanar da ayyukansu a ciki da kuma ƙarƙashin gine-ginen farar hula, saboda sun san cewa jami'an tsaron Isra'ila na bambance tsakanin mayaƙan da farar hula, a cewar kakakin rundunar sojan Isra'ila Daniel Hagari a wani jawabi da ya yi ta bidiyo da aka sanya a shafin X, wato Twitter, a safiyar yau Lahadi. A yau Lahadi, Papa Roma Francis ya nemi a tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya kuma sake yin kira da a sako mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Kada wani ya yi watsi da yiwuwar dakatar da faɗan, a cewar shi a taron sujadar mako-mako da ya saba jagoranta a St. Peter's Square. Da yake bayani game da mummunan halin da ake ciki a Falasɗina da Isra'ila, Papa Roma ya ce a Gaza musamman ya kamata a tabbatar da samar da damar kai agajin jinƙai kuma a gaggauta sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Wato yana magana akan 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su ranar 7 ga watan Oktoba. Dubban mazauna Gaza da ke cikin mawuyacin hali sun shiga rumbunan ajiyar kayayyaki da cibiyoyin raba kayan abinci na hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗina ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNRWA, inda suka kwashi fulawa da kayayyakin masarufi, a cewar hukumar a yau Lahadi.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu shiga jihar Filato a Najeriya, inda ƙungiyar da ke sasanta tsakanin addinai reshen jihar Filato ta ja hankalin majalisar shari'a ta ƙasar kan ta mai da hankali wajen yin nazarin yadda kotunan ƙararrakin zaɓe ke gudanar da shari'u da ke cin karo da juna domin kaucewa tashin hankali a jihar ta Filato. Daga Jos ga Zainab Babaji da cikakken rahoton.
Ƙungiyar da ke sasanta tsakanin addinai ta Interfaith Mediation Center reshen jihar Plateau ta ja hankalin Majalisar Shari'a ta ƙasa kan ta mai da hankali wajen yin nazari kan yadda kotun ƙararrakin zaɓe ke gudanar da shari'un da suke cin karo da juna don kaucewa tashin hankali a jihar ta Plateau. Shugaban ƙungiyar a gefen addinin Krista, Evangelist Joshua Rinsum, ya ce jihar Plateau ta sha fama da tashin hankali a baya, don haka suke jan hankalin ɓangaren shari'a kar ta zame sanadin rudani da tashin hankali a jihar.
Wato mu a jihar Plateau mun iske kanmu a cikin fadace-fadace da yawa a baran baya, kuma sai muka gani Allah a ikonsa yana taimakan mu muna iya fita daga cikinsu.
Sai gashi kuma yanzu muka zo aka zo maganan tribunal, wannan judgment din da aka yi wanda shi Justice Rotimi da wanda shi Justice MD Tukur suka yi, sai yanzu kuma aka je appeal. Sai muka sake jin waje ya fara tasowa. Shine muka taso a shugabannin addinan nan guda biyu mu ce ma mabiyanmu su bi doka, amma kuma muna kiran su wanda suke da hurumi na shari'a su ji tsoron Allah, su ji tsoron makomansu.
Shi ma shugaban ƙungiyar a ɓangaren addinin Musulunci, Imam Othman Abdullahi, ya ce sun yi aiki tukuru don ganin al'ummar jihar Plateau sun fahimci juna, don haka suke gudun duk wani abin da zai mai da hannun agogo baya.
Mun duba, mun zauna, mun ga waɗannan judgment da ake yi, mun ga akwai kurakurai a cikinta. Abin da muka lura, akwai conflicting na judgment din. An je appeal court Abuja, an yi judgment na Plateau North. Ita justice ta ce a tafi for rerun, all parties should participate. To kuma sai muka zo kuma muka ga order judgment kuma sai ana ce a'a, an karɓi matsayin wani an ba wani. To kin ga akwai conflicting judgment a wajen. Saboda haka shi yasa muke kiran su masu shari'a su duba Allah, su ji tsoron Allah.
Barista Isiyaku Barau na Sudan Chambers da ke Kontagora, jihar Neja, ya ce akwai matsala a harkar shari'a a Najeriya da ke neman gyara.
Za ki duba cewa shari'ar dokokin mu da shari'un mu da alƙalan mu, abin kawai mu lauyoyi ne, amma ina ga miki wani abu muka gani ba ka jin daɗi, saboda za ka ga cewa ga abin da doka ta ce, ga abin da kake gani yana bayyana a zahiri.
To barista, daga ƙarshe yaya za a warware irin wannan takaddama na da ake samu a kotuna?
Duk abin da aka gita mutum bai da tsoron Allah ya san zai bice mashi abin da ya ga dama. To abin da ke faruwa kenan, sannan mutane na mutuwa da yunwa da talauci ba ta gaskiya ba.
Yayin da kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe ta buƙaci a sake gudanar da zaɓuɓɓukan wasu 'yan majalisun tarayya daga arewacin jihar Filato, kotun a ɓangare guda ta umarci hukumar zaɓe ne da ta ƙwace takardar lashe zaɓe na ɗan majalisar wakilai daga kudancin jihar Filato, Isaac Kwalu na jam'iyyar PDP, a kuma baiwa John Dafan na jam'iyyar APC.
To madalla, an gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. Yanzu ga Maryam ta shigo da ci gaban labaran duniya.
Wata matashiya 'ya ƙasar Iran da ta mutu kwanan nan sakamakon wata arangama da 'yan sanda saboda saba dokar sanya hijabi ta ƙasar Iran. An yi jana'izar ta a yau Lahadi a cikin tsauraran matakan tsaro a makabartar Behesht-e Zahra da ke birnin Tehran. Kamar yadda ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Hengaw ta Iran mai shalkwata a ƙasar Norway ta sanar a yammacin jiya Asabar. 'Yan uwan marigayiyar mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 17, sun ce hukumomi sun hana su kai gawarta garinsu na Kermanshah domin yi mata jana'iza, wani gari a yammacin ƙasar da galiban al'ummar Sakwardawa ne. Kamar sauran manyan biranen Iran, Kermanshah ya sha fuskantar zanga-zangar adawa da gwamnati a cikin shekarar da ta gabata, a matsayin mayar da martani ga mutuwar Mahsa Amini 'yar shekaru 22 a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar 2022. Mutuwar Geravand na zuwa ne kusan shekara ɗaya bayan da mutuwar Amini ta haddasa zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati tsawon watanni saboda dokar shigar musulunci ta tilas da gwamnatin ƙasar ta sanya, lamarin da kuma ya rikide ya koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. Jami'an Indiya sun ce mutum ɗaya ya mutu sannan wasu akalla 20 sun jakata sakamakon wasu fashe-fashe da suka auku a safiyar yau Lahadi a cibiyar Kalamassery da ke Kerala, inda Kiristoci mabiya ɗarikar Jehovah's Witnesses ke taron su. Jaridar Times ta Indiya ta faɗi cewa an kwantar da mutane 10 a sashen kula da ƙuna na asibiti, biyu daga cikinsu kuma an sanya musu na'urar taimakawa wajen numfashi. Wani jami'i ya ce an yi amfani da abin fashewar da aka kera da hannu ne wajen kai farmakin, kamar yadda jaridar Times ta bayyana. Hukumomi sun ce an tura tawagar jami'an tsaron ƙasar zuwa wurin domin gudanar da bincike.
To madalla, yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda wakilinmu da ke can Hamza Adam ya aiko mana rahoto kan yadda hukumar binciken manyan laifuffuka ta Amurka, wato FBI, za ta haɗa hannu da ƙasar ta Ghana domin gudanar da bincike kan zargin cin hanci da ake yi ma tsohuwar ministan muhallin ƙasar ta Ghana. Wani dalili da ake ganin ya sanya ta yi murabus daga aiki. Ga dai Hamza Adam ɗin da ƙarin bayani.
Matakin hukumar FBI da na OSP mai fafatukan yaki da cin hanci da rashawa a Ghana na zuwa ne bayan an gurfanar da wasu masu hidimar gidan ministan su biyu bisa zargin su da laifin sace zuzurutun kuɗaɗe da ya ƙunshi dalan Amurka miliyan 1 da euro 300,000 da kuma miliyoyin CD na ƙasar Ghana a gidan ministan muhalli, abin da ya sanya ministan Cecilia Dapaah yin murabus. Wannan badakalar ya janyo cece kuce tsakanin al'umma, inda wasu ke ganin adana jimillar kuɗi da ya kai miliyan 1.3 na dalan Amurka a gida ya saba wa ka'ida. Sai dai wasu ƙungiyoyin matsin lamba a ƙasar sun buƙaci da hukumomi su aiwatar da bincike mai kwarin gaske domin ajiye doka a mazauninta. A cikin wata wasika da ya bugo a shafinsa na X bayan ganawarsu da wasu manyan jami'ai ta hukumar FBI a birnin Washington na kasan Amurka, babban jami'i a hukumar da ke shigar da karar masu barnata dukiyan kasa, wato OSP, Mr. Kissi Agyebeng, ya ce wannan haɗin kai tsakanin hukumar FBI na Amurka da Ghana na ƙoƙarin tabbatar da halaccin dukiyan ita ministan, musamman huddan kuɗi tsakaninta da takwararta da ke ƙasar Amurka. Rahotannin baya-bayan nan dai sun ce Ghana na hasarin kimanin biliyan 3 na dalan Amurka a kowace shekara sakamakon cin hanci da rashawa, abin da ke janyo koma baya wajen ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar. Wannan matakin kaddamar da bincike akan ministan zai ba da gudunmuwa wajen yaki da cin hanci a Ghana, amma kuwa ya kamata wasu hukumomi a ƙasar su tashi tsaye su ba da nasu gudunmuwa, in ji Armiyawu Usama mai fafutukan yaki da cin hanci da rashawa.
Wanga major case da ke gaban Office of Special Prosecutor, in aka yi aka tabbatar da gaskiyan da ke ciki, ya magance muna wannan ciwon corruption da international organization suka faɗi muna wo muna lose close to 3 billion US dollars to corruption kowane shekara. Shi sa in aka yi aka investigate aka tabbatar da wanga gaskiya, zai taimaka ma governance Ghana. Ba FBI kawai ba, muna da security institutions within Ghana, EOCO, CID da Ghana Police da Ghana Revenue Authority. Waɗanga duka su hada kai su bar mu samu daidaito, mu samu a tabbatar da adalci a cikin wanga magana.
Wasu al'umman Ghana kuwa sun yi marhabi da gudunmuwar da hukumar FBI za ta bayar wajen bincike akan badakalar.
Ni ne Ibrahim Muntari Ali. Idan Amurka ta zo har aka samu dace a cikin wannan bincike, to zai kawo muna muma ci gaba a cikin ƙasa yadda muma za a kawar da cin hanci da rashawa.
Shi kuwa Muhammad Mahi, ɗan Ghana mazaunin Amurka, cewa ya yi.
Na yi zama America for a couple of years, more than 15 years. And na san yadda FBI suke cikin lamurorinsu, suka shiga ciki sun nemi su gan tushen abin da kanshi, ba su sakewa she sun gan bayan abin. So na imani ne da sun shiga ciki, to da ikon Allah sun magance wannan. And kowa ya ji tsoro next time in zai wani abu game abin da daga cikin lamuran kuɗi haka, mai shi very careful.
Ita tsohuwar ministan muhalli ta ƙasar Ghana, Cecilia Abena Dapaah, ta yi murabus din ne bayan ta musanta ikirarin da ake yi cewa ta adana waɗannan kudade a gidanta, inda take cewa ta ajiye aikin ne saboda ba ta son wannan batu ya zama abin da zai ɗau hankalin gwamnati, ya hana gwamnati gudanar da ayyuka irin wannan lokaci da ƙasar Ghana ta tsinci kanta a cikin mawuyacin hali, musamman na tattalin arziki. Batun cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya ƙasar cikin halin koma baya, amma ko ita gwamnati ta bayyana cewa irin wasu matakai da take ɗauka, ciki har da hada hannu da FBI na Amurka, zai yi taimako sosai. Hamza Adam.
To madalla, a gaida Haza, wato Hamza Adam da wannan rahoto. Yanzu kuma shirin zai sake leƙawa Najeriya, inda rahotanni daga hukumomin kula da lafiya suka hada da asibiti da hukumar kare kamuwa da cutar sida ta jihar Gombe suka tabbatar cewa wasu daga cikin matasan yaran da aka kama kwanakin baya a lokacin da suke ƙoƙarin kulla auren jinsin maza da maza suna ɗauke da ƙwayar cutar sida da cutar ciwon hanta. Wakilin Abdulwahab Muhammad ya ziyarci garin na Gombe, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Idan za a yi tunawa da rundunar tsaro da ba da kariya wa farar hula ta Najeriya, wato Civil Defense, a jihar Gombe ta kama wasu matasa su kimanin 76 da ake zargi da yunkurin kulla aure tsakanin maza da maza a wani ɗakin taro mai suna Duwa Plaza a garin Gombe. Sai dai kuma bayanai daga hukumar Civil Defense din na nuni da cewa a bayan da aka kai matasan don tantance lafiyarsu, an same su suna ɗauke da ƙwayoyin cutar sida da kuma na cutar hanta ko kuma hepatitis. Kwamandan mai kula da ofishin Civil Defense a jihar Gombe, Muhammadu Bello Ma'azu, ya yi karin haske kan batun a hirata da shi a ofishinsa da ke garin Gombe.
Yanzu su wajen 21 ne.
Wanda suka tabbatar
Wanda suka tabbatar ma kansu cewa su 'yan daudu ne, Su masu son ra'ayinsu canza daga maza zuwa mata ne, sannan kuma su 'yan luɗu ne. To gaskiya asibiti ta ba mu sakamakon cewa an samu wajen mutum 18 daga cikinsu waɗanda ke da hepatitis. Kaga abin ya yi muni, kuma wannan ya samu asali dangane da aƙidodi waɗanda a gare su da kuma abin da suke aikatawa.
To kamar masu ciwon sida ba?
Ciwon sida, kamar yadda na ga maka, wajen mutum da yawa. Domin akwai wanda suka zo da ciwon su, akwai wanda muka gwada.
To yalla bai, ganin dai cewar yaran nan masu ɗauke da wayannan cuta na hepatitis da kuma tsida ɗin nan za su sake koma cikin To menene fargaban ku a wajen?
al'umma. Eh, fargabanmu gaskiya yaɗuwa wannan ciwo, domin it's a transmit, all of them are transmitted disease. Dukan su ana iya kwasa. Tunda ana iya kwasa, kaga abu ne wanda za a ji tsoro, ko ba siya ba, kuma ba a san wanda za a yada ma ba.
Jami'i mai kula da sashen bayanan sirri da kuma bincike, Usman Baba, ya ce kashi 19 zuwa kashi 20 na mutanen da suka kama suna ɗauke da ƙwayoyin cutar sida ko kuma na hanta. Sannan ya ci gaba da cewa.
Tun da muka fara wannan exercise zuwa yanzu, in ka duba bayanai da muke da su, data ɗinmu yana tafiya 19, 19, 20%. So kaga idan kana da mutum 200 har da tara, kana da 20% ko 19%, za ka iya yin kiyasi duk lokacin da aka samu mutane, aka kama mutanen da suke cikin wannan harka, to kana da bayani, kana da yaƙini cewa a kowane mutum 10 mutum biyu sun harbu. Wannan shi yake nuna mana zuwa yanzu.
Na ji ta bakin wasu matasan da ake zargin miji da mata ne, sun shaida mini irin gwajin da aka yi musu a asibiti.
An kai ku asibiti ko ba kai ku asibiti ba?
An kai.
Me aka yi muku?
An yi gwaji.
Me aka gwada?
An gwada jini, an gwada wai ko mun taɓa harka.
Kun taɓa harka?
Eh, gwajin
Ni ban san harka ba, ka ga mini ko kun taɓa me?
Ko mun taɓa luwaɗi.
Wa ya gwada ku?
Likitoci a asibiti.
Suka ɗauki jinin ku? Da me kuma?
Shi ne gwajin da suka yi yin kenan.
Ba wani da suka duba a jikinku?
Eh, sun duba mu ta baya mu.
Ta wajen duburanku?
Eh.
Hukumar Civil Defense ɗin dai ta sallami wasu daga cikin matasan bayan gudanar da binciken lafiyarsu da kuma gano cewa sun je kallo ne sai aka rutsa da su. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.